أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa masu sauraron wannan program, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Har yanzu dai muna cikin Suratul Baqara, wadda ita ce sura mafi tsaho a cikin Qur'ani, sura da ta taro abubuwa daban-daban na ilimi na ɓangarori daban-daban da suka shafi rayuwar mutane da ibadojinsu da mu'amalolinsu yau da kullum. Yau za mu duba wata aya ce a cikin Suratul Baqara, wadda kamar inda muka sani dama su aya da tafi kowace tsawo a cikin Qur'ani ita ce aya da take a cikin Suratul Baqara, ayatul dain, wato ayar da take magana akan bashi. To ayar da take binta na biyu a tsawo ita ce ayar da take magana akan sihiri, ita ma a cikin Suratul Baqara take. Ayar da take kusa da ita tana cikin Suratul Nisa, ita ce ayar rabon gado. Amma ayatul dain, wannan ayatul sihiri, ita ma ta fi wancan tsawo da kaɗan. Sihiri dai shi asalinsa Allah ya saukar da waɗansu mala'iku ne guda biyu wanda ake kiransu Haruta da Marut. Su ne suka zo da sihiri saboda fitina ga mutane, suka koya wa mutane sihiri. Da suka koya wannan sihiri mutane wannan sihiri, bayan wani lokaci Annabi Sulaimanu sai tara takardun sihiri ɗin nan ko tsafi ko kulumboto ga baki ɗaya, sai binne su a ƙarƙashin kujerarsa. To bayan Annabi Sulaiman ya rasu, sai shaidanu suka rinka nuna wa mutane wannan gurare da aka binne wannan sihiri. Sai mutane suka je suka haƙo wannan sihirin, sai suka rinka aiki da shi. Kuma shaidanu suka gaya mutane cewa Annabi Suleiman duk abin nan da yi na tashi a cikin iska da hora aljanu da abubuwan da ya na ban mamaki da Allah ya bashi na mulki, suka ce wannan tsafe-tsafen shi yake yi, shi yasa ya zama yana da wannan damar. Wato ba mu'jiza ba ce ta annabta, kamar Annabi Suleiman suka nuna mutane matsafi ne, ga kuma tsafin da ya amfani da shi. Shi wannan wanda yake Annabi Suleiman rubutu, malamai suka ce sunansa Asiya, aka ce shi ne ya ɗauko waɗannan takardu ya nuna mutane. Waɗannan mala'iku da aka saukar da su, kamar yadda Allah yake cewa wa ma unzila ala malakaini bi Babil Harut wa Marut, a garin Babil aka saukar da shi, wanda ake kiransa Babylon da Turanci har yanzu. To saboda haka shi wannan sihiri yana da sarƙaƙiya akan a gane menene haƙiƙarsa. Ana kiransa sihiri da Larabci, da wasu ana ce masa tsafi ko kulumboto. Shi ne ma'anarsa kuma wani abu ne wanda ake yin sa a ɓoye a cikin sirri, wanda ake ƙuƙƙulla waɗansu abubuwa ko a tuttufa waɗansu abubuwa ko a ɗauko abubuwa daban-daban a cakuɗa su don wani abu ya faru wanda zai iya cutar da wani ɗan adam, ko gurin sana'arsa ko gurin harkarsa, ko kuma a raba aure tsakanin mata da miji, ko a raba tsakanin ɗa da uba, ko kuma a kori mutum daga gurin aikinsa. Duk dai wani abu da mutum zai iya yi wanda zai cutar da ɗan uwansa, wanda ba addu'a ya zauna ya roki Allah ya wannan abun ba. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa yustajabu li ahadikum ma lam yad'u bi qati'ati rahim. Allah zai amsa addu'a ɗayan ku mutuƙar bai addu'a da a yanke zumunci ba. Saboda haka duk abin da mutum zaka yi na addu'a na waɗannan abubuwa na muka faɗa na sharri, raba zumunci, koran mutum daga gurin aikinsa, raba mata da miji, ko kuma a sa mutum baƙin jini a jikinsa, duk abin da zaka yi na cutar ɗan adam da zaka haɗa shi da wani abu, to wannan abin shi ne ake kira sihiri. Sawa'un ka kira shi sihiri ko ka kira shi kulumboto ko ka kira shi tsafi. Tsafi ba lalle ba ne sai an haɗa da aljanu. Akwai abubuwa da ake haɗawa wanda za ka ga wani lokacin ma an haɗa da ayoyin Ƙur'ani, sai a ɗauko jini a zuba, ko a ɗauko baƙar takarda, ko a ɗauko allura, ko a ɗauko wani abu wanda zai iya cutar mutane. A taƙaice wannan shine sihiri. A taƙaice saɓanin bayanai da malamai suka faɗa da yawa sihiri yanda yake, wanda ba shi ba ne abin da za mu duba. Kamar yadda muka sani, akwai Bayahudan da ake kira, Allah ya tsine masa, Labid ibn al-Asam, wanda ya manzon Allah tsafi, wanda ya lallaba ya samu ƙuryar manzon Allah, ya ci gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya je kuma ya samu zaren dabino ya kukkulle su, ya je kuma ya jefa a cikin wata rijiya, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rinka ji kamar an ɗaure masa jikinsa. Waɗansu malaman kuma suka ce sai ya rinka gani kamar yayi wani abu bai yi abun ba. Waɗansu kuma suka ce sai ga kamar ya je wa iyalinsa bai je musu ba. Manzon Allah ya kama wata 6 a cikin wannan hali, sai daga baya ya ta addu'a, Allah ya nuna masa wannan mutumin da ya masa tsafi, Labid ibn Asam, kuma aka je aka ciro wannan tsafin, manzon Allah ya sa aka ciro shi aka kuma binne wannan rijiya. Wannan shine yake nuna maka sihiri.
Yana da tasiri. Yahudawa su suka fi kowa ƙwarewa a cikin sihiri, saboda kamar yadda Ƙur'ani ya nuna mana cewa su ne suka koyi sihiri kai tsaye a gurin waɗannan mala'iku da aka sauka, kuma su ne suka haƙo wannan sihiri a ƙarƙashin kujerar Annabi Suleiman suka rinka aiki da shi. Sai dai abin mamaki, abin da muke son bayyana a nan gurin, shi sihiri Ƙur'ani ya nuna mana kafirci ne. Duk abin da za ka yi na ƙulumboto ka cuci ɗan uwanka, to wannan abin tsafi ne da sunansa, ko matsafa ne suka yi shi, ko 'yan bori ne suka yi shi, ko masu duba ne suka yi shi. In dai an ce a ƙulla wancan da wancan, a haɗa wani abu za a cutar da wani, abin ya tashi ba addu'a aka yi ba, zalla aka roki Allah da sunayensa, to wannan abin ya zama sihiri ko da an haɗa shi da ayoyin Qur'ani. Dan Imam Al-Qurtubi ya faɗa, ya ce a cikin sihiri, lokacin da yake bayanin wannan ayar, ya ce akwai sihirin da ake yinsa da ayoyin Qur'ani, kamar ayoyin da ake yi na firaku, ko kuma ayoyin da ake yi na ɗaura bakin mutum wanda ake ƙulla abubuwa. To abin da muke son bayani a nan gurin, Qur'ani ya nuna cewa duk wanda ya wannan aiki na sihiri kafiri ne. Saboda idan ka duba ayar, a cikin ayar su uku Allah yana faɗa kafirci, yana cewa wa ma kafara Sulaiman walakin na shayatin kafaru, yana cewa fala takfur. So uku Allah yana maimaita kalmar kafirci a cikin ayar, yana cewa Annabi Sulaimanu ba kafirci ba da tsafi, shedanu su ne suka yi kafirci suka yi tsafi. Su kuma waɗannan mala'ikun da Allah ya saukar, duk wanda ya zo za su koya mai tsafi, dama sai sun gaya masa, sun ce tsafin nan fitina ce, jaraba ce ta Allah, kada ka yi shi, fala takfur, idan kai zaka kafirci. Da ƙarshe ma malamai suka ce duk wanda zai tsafi ɗin nan, akwai ta mata da ta zo gurin su za su koya mata wannan kulumboto din, suka ce mata kar ta yi, ta ce sai ta yi, ba ruwansu. Sai suka ce ki je can gurin ki fitsari. Da ta je ta yi fitsari, sai aka ce ta ga wani farin doki ya fito daga farjin ta ya tashi sama. Suka ce wannan shi ne imanin ki ya tashi sama. Saka ba wanda zai sihiri sai imanin sa ya fita daga jikinsa, kuma mutum ya zama kafiri idan ya cika a cikin wannan harka ta tsafi da yake. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce ijtanibu sab'al mubiqat, ku guji abubuwa guda bakwai wanda suke ruguza addinin mutum da imaninsa gabaki ɗaya. Ya ce na farko wanda shine shirka ga Allah, shirku billah. A addinin musulunci ba laifin da ya fi shirka ga Allah haɗari, don wanda ya mutu akai ya mutu kafiri, kuma Allah ba zai gafarta masa ba. Laifi da yake bin shirka ga Allah ta biyu shine tsafi, sihiri ko kulumbota. Da manzo Allah ya jero abun guda bakwai girman su, yake cewa ku guji shirka, ku guji tsafi, ku guji cin kashe rai da ba haƙƙi ba, kuma ku guji cin riba, ku guji cin dukiyar marayu, ku guji gudu lokacin da musulmai suke yaƙi, ku guji wa mace sharri wadda bata ji bata gani ba, ku ce mata tana zinace zinace. Abin da muke duba a nan gurin shine manzon Allah yana faɗar shirka sai kawo sihiri. Kenan babu laifin da ya fi girma a addinin musulunci da haɗari kamar tsafin nan da mutane suke yin wanda suke ganin ba komai ba ne ba, ake zuwa gurin malamai su haɗa ayoyi a cutar da wani. Abin da yake zai baka mamaki a cikin wannan shine malaman musulunci gabaki ɗaya, da Maliku da Shafi da Abu Hanifa da Ahmad bin Hanbali, sun haɗu cewa laifi guda biyu idan mutum ya shi a musulunci hukuncin sa kisa ko da ya tuba. Na farko shine zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na biyu kuma wanda aka kama shi yana tsafi ko yana kulumboto. Malamai sun ittifaqi duk wanda aka kama shi yana kulumboto na cutar mutane za a kashe shi ko da ya tuba. Abin da yasa suka ce za a kashe shi ko da ya tuba, saboda kai ba za ka san tubar wannan da yake kulumboto ba ko rashin ta, saboda a ɓoye yake yi ba wanda yake gani. Kuma sun ce za a kashe shi ne saboda musifar da yake turawa a cikin al'umma na raba aure da kashe mutane a tsaye da kuma ruguza mutane sana'arsu da fasa gari da fasa masallatai da kuma lalata wa mutane kasuwancinsu da ɗaurewa mutum ba zai iya zuwa ya sadu da matarsa ba. Musifin da suke haɗawa a cikin al'umma masu kulumboto ɗin nan ta isa. Shi yasa malamai suka ittifaqi suka ce ta'aziran idan dai an kama mutum yana yin kulumboto ko yana jifan mutane, a taƙaice dai wannan lokacin a ce duk wanda aka kama yana jifan mutane kamar yadda Hausawa suka sani, hukuncin sa kisa ko da ya tuba ba za a ƙyale shi ba. Saboda haka nake kira ga mutane lalle mu shiga hankalinmu, muna faɗawa cikin kafirci ta inda ba ma zato. Allah ya kiyaye, Allah ya tsirar da mu. Akwai waɗansu malaman da suke cewa za a iya yin tsafi idan an wa mutum tsafi a kwance shi da tsafi, wannan ma kuskure ne. In an tsaya gurin Allah, Allah zai kawo mafita. Akwai wanda suke cewa za a iya yin kulumboto ko tsafi idan aka ga mutane biyu suna tare suna saɓan Allah wajen a raba su, wannan ma kuskure ne, tunda Allah ya haɗa a yi tsafi ko a yi kulumboto ala ayi hal. Saboda haka duk abin da ya samu mutum kake nema ka je ka kama Allah, Allah zai kawo maka mafita. Amma tsafi kafirci ne kuma ruguza addini ne, kuma hukuncin wanda yake in an kama shi ko da ya tuba kisa. Allah ka tsira da mu daga wannan tsafi da jifa da kulumboto a wannan mutane da yawa suka samu kansu a ciki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.